Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana. Ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa sabon shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL. 'Yan sanda a jihar Nasarawa sun kama wani mutum guda da ake zargi da yin garkuwa da ɗalibai biyu. An yi jana'izar Galadiman Kano Alhaji Abbas Sanusi a yau. Sanata Natasha ta ce bata karya kowace irin doka ba a ziyarar da ta kai mazaɓarta. Ƙungiyar tsaffin ɗaliban firamare a aji na 1992 sun shirya taro tare da bayar da tallafi ga shugabannin makarantar. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Laraba 4 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 2 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Farko kanan labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa sabon shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL. A wata sanarwa da hadimin shugaban ƙasar ya sanya wa hannu yau Laraba, shugaban ya maye gurbin Malam Mele Kyari da Injiniya Bashir Bayo Ojulari a matsayin shugaban kamfanin. Sannan ya naɗa shugabannin hukumar gudanarwa da kamfanin, wato na kamfanin, mutane 11. Haka kuma an zaɓo mutane shida daga shiyoyi daban-daban na ƙasar don riƙe ɓangarori a kamfanin. Sabbin naɗe-naɗen dai za su fara aiki ne daga yau Laraba 2 ga watan Afrilun shekarar 2025. A shekarar 2024 kamfanin mai na NNPCL ya samar da dala miliyan 17,000, wanda ake sa ran zai samar da dala miliyan 30,000 zuwa shekarar 2027, yayin da ake sa rai kamfanin zai samar da dala miliyan 60,000 zuwa shekarar 2030. An yi jana'izar Galadiman Kano Alhaji Abbas Sanusi a yau. Galadiman Kano shine mahaifi ga shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas. An yi jana'izarsa a gidan sarkin Kano da ke ƙwaryar birnin Kano. Gwamnan jihar Kano da Sanata Barau I Jibrin na daga cikin waɗanda suka halarci jana'izar. Alhaji Abbas Sanusi ya rasu a jiya Talata bayan rashin lafiya da ya yi. Ya rasu ya bar 'ya'ya sama da 30, kuma daga ciki har da shugaban jam'iyyar APC na Kano. Tun dai masarautar Kano ta yi ta'aziyar rashin da aka yi. Ƙungiyar tsaffin ɗalibai na firamare aji na 1992 sun gudanar da taro tare da tallafawa makarantar da allon rubutu domin yabawa da irin kulawar da suka samu. Ɗaliban aji na 1992 sun miƙa tallafin ga shugaban makarantar na yanzu wanda yana daga cikinsu. Shugaban ƙungiyar Dr. Ashir Tukur Inuwa ya ce sun shirya taron ne wanda sun saba kowace shekara domin sada zumunci tare da bibiya akan halin da abokan karatunsu na ƙuruciya ke ciki.
Haka zalika su duba hanyoyin da za su baiwa junansu gudunmawa yadda za su ƙara haɗa kan ɗaliban. A cewarsa, tun bayan buɗe ƙungiyar suke ƙara samun sabbin mambobi waɗanda ke shiga cikinta.
Abokan ƙuruciya ne. Taro ne aka shirya don zumunci, wanda za ka ga abokan ƙuruciya ne wanda aka yi ƙuruciya da su tun ana ɗan ƙanana, 'yan firamare 1 zuwa firamare 6. To gaskiyar magana, na ji daɗi, na samu farin ciki, saboda za ga akwai waɗanda tun da muka gama ba mu haɗa su ba sai a yanzu. Ga shi nan waɗansu sun yi 'ya'ya, an yi jikoki, an girma, kuma mun tuno da abin da ƙuruciyar da muka yi, mun tuno da irin wato halin da muka kasance muna 'yan yara shekaru 33 da suka gabata kenan.
Shugaban ƙungiyar wato haka zalika bayan karɓar tallafin, shugaban makarantar na yanzu Ɗahiru Nuhu ya ce tsaffin ɗaliban aji na 1992 su ne suka fi kowa tallafawa makarantar, wanda bayan tallafin alli da suka bayar akwai wasu tallafi na kuɗi da wasu daga ciki suka miƙa domin ƙara ingantawa da kuma ƙawata makarantar.
A gaskiya ni dai a abin ni na a zamana a wannan yanayi na wannan shugabanci na wannan makaranta, su ne mutane, su ne da old boys da suka taimaka min sosai da sosai, wanda ke a gaban ki kin gani.
Wasu daga cikin ɗaliban su ma sun bayyana irin farin cikin da suka tsinci kansu a ciki dangane da taron da aka shirya.
To, alhamdulillahi, wannan taro ya kawo farin ciki matuƙa, ya ƙara ƙulla zumunci, don a yanzu abin da aka haɗa wa ɗaya daga cikinmu wacce take shirin aurar da ɗiyarta guda ɗaya, kai, abin ya matuƙar burge ni.
Sannan kuma muna wa jama'a godiya waɗanda suka taimaka a 'yar uwanmu, a ƙawarmu, ɗalibanmu, ƙanwarmu Aisha, wacce aka fi sani da Tambaya Aisha Yahaya.
Da abubuwan da makaranta take buƙata, muna duba abin da za mu ɗan iya mai providing mu kawo wanda zai ɗan taimaka wajen teaching and learning, saboda mu taimaki yaran nan, su ne manyan gobe.
An dai shirya taron a harabar makarantar firamare ta Ɗorayi ranar Talata, kuma da yawa daga cikin tsaffin ɗaliban ne suka halarta. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko kuma 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da Da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma tawari da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa. Lokacin shagalin bikin sallah lokaci ne da ake girke-girke da soye-soye domin daɗaɗa wa 'yan uwa da abokan arziki. To amma fa mu sani, daɗi da ɗanɗanon girkinmu zai fito ne bayan amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Alrayyan Vegetable Oil shi ne man girki da ya fi dacewa da ku. Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi mai ɗaukar lita 10, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lambobinmu kamar haka a 08096399266 da 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya ya yi maraba da sabon shugaban kamfanin. Shugaban Najeriya ne dai Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Mr. Abayo Ojulari a matsayin shugaban kamfanin a wata sanarwa da aka fitar yau. Sannan kamfanin ya miƙa saƙon yabawa da kuma godiya ga tsohon shugaban Malam Mele Kyari da kuma tsabbin shugabannin gudanarwar kamfanin waɗanda suka jajirce tare da sadaukarwa wajen ganin kamfanin ya ci gaba. A cewar sanarwar, jagorancin da shugaban Malam Mele Kyari ya yi, ya yi namijin ƙoƙari tare da aiki tuƙuru wajen ganin ya kai ga kamfanin zuwa matsayi na gaba. Sannan kamfanin ya yi fatan alheri ga sabbin shugabannin gudanarwar kamfanin. A wata sanarwa da mai magana da yawun kamfanin Chief Olufemi Soneye ya fitar a yau, ya ce kamfanin sun yi maraba da sabon shugaban da kuma sabbin shugabannin hukumar gudanarwar kamfanin wanda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya naɗa a yau. Rundunar 'yan sanda a jihar Nasarawa ta kama wani mutum guda da ake zargi da yin garkuwa da mutane. Ana zargin mutumin da hannu wajen yunƙurin yin garkuwa a kusa da gidan ɗalibai da ke Tudun Kauri a Lafiya, babban birnin jihar. Jami'an sun samu kiran waya a ranar Lahadi kan cewar wasu masu garkuwa sun shiga rukunin gidajen ɗaliban Da yake tabbatar da lamarin, mai magana da yawun 'yan sanda Ramhan Nansel ya ce an yi garkuwa da biyu daga cikin ɗaliban jami'ar tarayya da ke Lafiya a yayin harin. Bayan samun labarin hakan ne kuma kwamishinan 'yan sanda a jihar ya shirya tawaga ta musamman domin ganin sun kuɓutar da mutanen bayan bin sawun masu garkuwan. A ranar Talata suka yi ƙoƙarin kuɓutar da ɗaliban wanda suka yi musayar wuta da masu garkuwan a wani daji da ke titin Doma zuwa Lafiya. A sakamakon cin ƙarfinsu da jami'an tsaron suka yi ya sa suka gudu suka bar waɗanda suka yi garkuwa da su. An kama wani Ibrahim Musa da ke ƙaramar hukumar Awe ta jihar wanda suke ci gaba da bincike a kansa domin ba su bayanai. Dubban mutane ne dai suka tarbi sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya, Sanata Natasha Akpoti-Uduaghan a jiya, duk da dakatarwar da jami'an 'yan sanda suka yi na hana ta taron a jiyan. Sanatar wadda ta fito daga jam'iyyar PDP ta ce babu wata doka da ta karya akan zuwan ta jihar ta. Gwamnatin jihar Kogi ce dai ta hana yin gangamin taro a jiya wanda jami'an 'yan sanda suka sanar. 'Yan sandan sun ce gwamnatin ta hana wata tafiyar gayya ko taro da gangami a jihar. 'Yan sanda a jihar sun ce sun hana dukkan wani taro ko gangami saboda dalilai na tsaro. Sai dai sanatar ta je jihar a jiya Talata cikin jirgi mai saukar ungulu. Da take yi wa magoya bayan ta jawabi bayan saukar ta, ta ce tana da 'yancin ganawa da al'ummarta da kuma taya su murna. Sanatar ta kai ziyarar sallah tare da taya musulmi a jihar murnar kammala azumi lafiya. Sanatar ta miƙa godiyarta ga al'ummar da suka tarbe ta tare da miƙa godiya ta musamman ga mai gidanta wanda ta ayyana shi matsayin alheri gare ta. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC dai ta karɓi wani ƙorafi da mutanen yankin ke neman yi wa sanatar kiranye bayan rashin ɗa'a da majalisar ta zarge ta da yi, wanda ta kai ga an dakatar da ita. Hukumar yi wa 'yan ƙasa rajista a Najeriya ta ce fiye da mutane miliyan 117 ta yi wa rajista zuwa ƙarshen watan Fabrairu da ya gabata. Hukumar ta NIN ta ce Kano ke kan gaba da kaso 56.5 wanda ya kama mutane miliyan 66,281,803, sai kuma wato mata miliyan 51,079,521, kaso 43.5 kenan. Jihar Legas ke kan gaba da kaso mafi yawa na wanda aka yi wa rajistar wanda mutane sama da miliyan 12.6, yayin da jihar Kano ke bi mata baya da mutane sama da miliyan 10. Jihohin Ekiti, Bayelsa da Ebonyi ne masu ƙarancin mutane da suka yi rajistar zama 'yan ƙasa. A Bayelsa da Ebonyi mutane ƙasa da miliyan 1 ne suka yi rajistar, yayin da mutane miliyan 1.100,000 suka yi rajista a jihar Ekiti. A yanzu haka ƙarfe 12 da mintuna goma sha.